Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Masu kallon wannan shiri, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina roƙon Allah Maɗaukaki sarki da ya yi mana jagora a cikin wannan shiri da muke gabatarwa. ‘Yan uwana, a ci gaba da tattauna mas'aloli da ke da alaƙa da azumi, la'alla yau za mu ɗan dubi kaɗan daga cikin wasu tambayoyi da aka yi don ƙoƙarin amsa su gwargwadon iko. Da fatan Allah Maɗaukaki sarki ya yi mana jagora a cikin wannan a amsa tambayoyin. Tambaya da take cewa wato me hukuncin raɗa da kuma yi da wani a lokacin azumi? Hakanan me hukuncin shaidan zur? Alal haƙiƙa an umurci musulmi a ko da yaushe da ya kiyaye harshensa, sawa'un a azumi ne ko ba a azumi ba. Allah Maɗaukaki sarki ya ce, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk abun da harshe yake furtawa, to raqib da atid suna nan suna rubuta abun da mutum yake furtawa. Hakanan Allah Maɗaukaki sarki ya ce, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abun da zuciya ta ƙulla, kowanne ne sai an tambaya, sai an tambayi mutum a kai. Hakanan ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ke imani da Allah da ranar lahira, to in zai yi magana ya faɗi alkhairi
Ko kuma ya kame bakinsa ya shiru. To lallai a cikin azumi waɗannan umarnin sun fi tabbatuwa, sun fi kuma ƙarfi, ta yadda in dai har a sauran watanni da ba na azumi ba an umarci musulmi da ya kame harshensa daga cutar da wasu, to lallai a azumi wannan ya fi wato ƙarfafuwa, an fi ƙarfafa wannan ɗin. Domin musulunci, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, musulmi na ƙwarai shine wanda jama'a suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi na ƙwarai shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Don haka ina jawo hankulan waɗanda suke yin azumi da su daina yi da mutane, su daina raɗa ko zagi ko kuma zambo ko wulaƙanta wani, sawa'un da zance ko da aiki. Domin wannan lallai ba shakka zai rage ladan azumi. To don me mutum zai yi ƙishirwa, ya yi yunwa, amma kuma lada zai tafi wurin wani? Ina fata za mu ƙara mai da hankali a kan irin waɗannan abubuwa, duk da cewa yana faruwa, mu yawaita yi wa juna kuma nasiha. In har akwai wanda ya faɗa cikin wannan a inda muke, to mu yi ƙoƙari mu karkatar da zancen ya koma zuwa ga abin da ya fi mana amfani, ko kuma mai shi ya shiru, ko kuma in yaƙi kana iya tashi ka bar wurin. Allah ya sa mu dace. Akwai wata tambaya kuma da take cewa, a ina hukuncin mace wacce al'ada ya zo mata a ranar wato 10 ga watan cika ciki? To, kamar yadda muka sani, wato nafilfili, nafila ko kuma azumi na sunna ko kuma dai wani abu na nafila, akwai nafilfili da suke da sababi, akwai kuma wasu nafiloli da ba su da sababi. Abin da yake nafila mai sababi, in sababin ya kau, sawa'un da uzuri ko ba uzuri, shikenan mutum ba sai wato ba zai biya wannan ɗin ba. Misali, mutum ya shiga masallaci, an ce idan mutum ya shiga masallaci kar ya zauna face ya yi raka'a biyu na tahiyatul masjid. Sai mutum ya zauna, da ya shiga sai ya zamansa. Kaga can daga baya in ya tashi ya ce zai yi sallar, bata zama tahiyatul masjid ba. Saboda haka duk abin da yake da sanadi, in wannan sababin ya kau, to abin da ake yi a cikinsa shi ma ya kau. Hakanan shi ma wato azumin Ashura, ma'ana 10 ga watan wato cika ciki kenan, idan ya dace da lokacin da mace take cikin al'ada, to shikenan Ba kuma sai ta yi ta biya wannan azumin ba. Duk da cewa bai hana ba hana ba a sauran watan ta yi azuminta na sunna. Amma wannan falala ya wuce ta, kuma tunda dai tana da uzuri, Allah zai ba ta lada, tunda dai tana da niyyar yi, uzuri ne ya hana ta. Akwai tambaya kuma da take cewa, me hukuncin mutumin da yake kullum yana kan tafiya? Ma'ana galibi ba shi da lokacin da yake zama, kaman masu tuka motoci, a galibi za ka same su kullum mutum direba ne, kullum yana kan tafiya, ba shi da wani lokaci da yake zama. To in ya zaɓi ya sha azumin watan Ramadan a cikin tafiye-tafiye da yake yi, yaya zai biya tun da gashi kullum yana kan tafiya? A amsa a nan shine asali na'am, tafiya sanadi ne na yin rangwami ga matafiyi da ya ajiye azuminsa ko kuma ya rage salloli da yake yi, ma'ana ya yi ƙasaru. To tun da dai ya kasance kullum yana kan tafiya, hukuncin matafiyi yana kansa. Amma duk lokaci da ya samu ya zauna, to ya wajaba ya biya azumin. Irin wannan, ko dai mu ce ya ɗauki wato azima, ma'ana ya ɗauki ɓangare mafi wuya, a maimakon a ce ya riƙa sha, to ya yi azumin, tunda ba shi da lokaci na zama musamman da zai ce zai biya azumin. Don haka sai ya riƙa ko dai ya ɗauki ɓangare mafi wuya, ma'ana ya riƙa yin azumin, tunda dai in yayi azumin ba a ce bai inganta ba, ya inganta, amma rangwami ne aka yi masa. To in shi zai iya, to abin da ya fi kyau shine ya yi azumin. Amma in ba zai iya ba, to yana da daman ya sha azumin, amma dai kuma dole ya biya. Ba zai shiga cikin jerin marasa lafiya da wato rashin lafiyansu ba na warkewa ba ne. Ba zai kuma shiga cikin jerin tsoffi waɗanda suka tsufa har tsufansu yake sa ba za su iya yin azumi ba. Ba zai shiga cikinsu ba. Tunda shi mai lafiya ne, dolensa ne ya zama ya yi azumin, kuma wannan azumin ya zama bashi a kansa. Dole ya samu lokaci da zai biya waɗannan azumin don ya samu lada, ya shiga cikin musulmi masu yin azumi, kuma gashi ya samu rangwame. Sannan akwai wani abu guda zan iya cewa, wato wannan ai wata dama ce, wani sauƙi ne da Allah ya yi wa irin waɗannan waɗanda suke da irin waɗannan ayyukan. Shine in sun zaɓi su sha ruwan, to suna iya zaɓen lokaci mai sanyi, lokacin misali lokacin sanyi, sai su riƙa biyan azuminsu. Tunda galibi lokacin sanyi rana ba ta da tsawo, rana ba ta da tsawo. Kaga maimakon a ce ya yi ta wato tunanin yaushe zai biya, sai ya riƙa mai da azuminsa ya zama lokacin sanyi ya biya. Kuma biyan azumi dama ba a wajabta cewa sai an yi ɗaya bayan ɗaya ba. A'a, gwargwadon iko za ka iya biyan duk lokacin da ya sawwaka, ka yi kwana 2 ka huta, ko ka yi kwana 3 ka huta. Wannan rangwami ne daga wurin Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin alaman sauƙin addinin musulunci, wanda ya sawwaƙe wa mabiyansa, baya takura musu in suna cikin yanayi wato na wuya. Allah ya samu dace. Nan kuma wani yake tambaya cewa me hukuncin a ci gaba da cin abinci alhali ladan yana kiran sallah? To Allah dai ya ce mana mu ci abinci, wa kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce mu ci gaba da cin abincinmu Da sha abin da za a sha har zuwa lokacin da wato alfijiri ya keto. To shi wannan ladanin da yake kiran sallah ɗayan biyu ne. Ko dai mun tabbata cewa ladanin nan baya kiran sallah sai gari ya waye, sai in alfijiri ya keto yake kiran sallah. To in har mun san haka, to da zarar ladanin nan ya fara kiran sallah mu ajiye, mu daina cin abinci. Don me? Ya nuna cewa gari ya waye. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce, inna bilalan yu'adhdhinu bilail fakulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Ummu Maktum fa innahu la yu'adhdhinu hatta yuqalu lahu asbahta asbaht. Yace ku ci ku sha, don Bilal in ya kira sallah yana kiran sallah ne cikin dare, ma'ana don ya tada mutane su yi sahur. To ku ci gaba da cin abincinku har sai in kun ji kiran Abdullahi ibn Ummu Maktum. Shi ko makaho ne, baya gani, shi ko baya kiran sallah sai an ce masa gari ya waye. In an ce masa alfijiri ya keto, to daga nan yake kiran sallah. Saboda haka in ka san cewa wannan ladani baya kiran sallah sai alfijiri ya keto, to da zarar ka ji kiran sallansa ka ajiye, ka daina cin abinci. In ko ka san cewa ladanin yana dai ɗan kintato ne, ma'ana yana dai ƙoƙarin wato kiran sallah, ba wai yana tabbajin cewa lokacin wato alfijiri ya keto yake kiransa, babu tabbas. Yakan ɗan kira kafin 'yan mintuna don dai ya ba da ɗan lokaci da dama kar a faɗa a cikin lokaci na kiran sallah. In haka ne, to kana iya ci gaba da cin abinci zuwa iya lokacin da kasancewa shi ladanin yake bayarwa. Amma shawara a nan ita ce ga irin waɗannan ladanan, bai kamata ladani ya kira sallah tun kafin lokaci ya yi ba. Wannan ba daidai ba ne, domin in ka ce wai don kar ka bari sai in gari ya waye ka kira sallah don kar mutane su ci abinci bayan gari ya waye, to kar ka manta ai wato kayi kuskure guda biyu ne a garin ƙoƙarin kaucewa wannan, ka faɗa cikin wasu kurakuran kuma guda biyu. Kuskure na biyu shine ka hana wanda kuma zai ci abincin watakila ya makara, ka hana shi yin sahur, don da zarar ya ji kiran sallah zai daina cin abinci. Shi kuma daga wace hujja za a hana shi? Ba mamaki kawai ruwa zai sha. Kaga anan ka hana shi samun ladan yin sahur. Kuskure na biyu kuma shine ka sa wasu sun fara yin sallah tun kafin lokaci yayi, don wasu suna nan suna jiran kiran sallah ne, da zarar ya ji kiran sallah to zai tashi ya sallan asubahi. Nan kuma kaga ka jefa wasu cikin rudani na wato wai ka kira abun nan sun yi sallah cikin ba lokaci ba, sun tashi sun yi rak'atayn alfajiri kafin lokaci, kafin gari ya waye. Sannan ba mamaki sun tashi sun yi sallan asubahi kafin gari ya waye. Kaga ka guji wani abu, ka je ka fada cikin wasu abubuwa. Don haka yana da kyau wato a ladanai su zama masu amana, su zama kuma masu kulawa da lokaci sosai, don ganin irin lada da ke tattare da aikin ladanci. Don ladani wato daga cikin ladansa shine ranar tashin alkiyama zai zama kaman tuta, kowa zai gane shi, ba zai ɓoyu ba. Dalili shine zai zama tuta, wuyansa wato yana da tsawo, tsawon kuma tsawo mai kyau, ba wanda zai yi masa muni ba. Allah zai kyautata halittansa ya zama ladanai su zama masu dogayen wuya, ta yadda kowa ya gansu zai gane su. Don haka Wato ya kamata kuma a kula da lokaci, sannan kuma a yi kiran sallah a kan lokaci da ya dace don kar a shigar da mutane cikin rudani. Allah ya samu dace. Daga cikin wasu tambayoyi da aka yi kuma shine, yaya idan mutum yana cikin itikafi sai aka kira shi zuwa taro? Misali a ce kamar malamin makaranta ne yana cikin itikafi, sai aka kira shi cewa akwai taro, a shugaban makaranta yana kiransa taro, ko kuma a wurin ma'aikatanka ana neman ka da gaggawa. To a nan a itikafi dai kamar yadda muka sani, wato a lokaci ne da mutum zai kame, zai zama kuma zai lizimci masallaci. Lizimtan masallaci da ibada cikin niyya. To idan ya kasance akwai wani abu na larura da aka kira mutum don ya je, to wannan sai ya yanke itikafinsa ya je inda aka kira shi na larura, tunda a itikafinsa wannan sunna ne, kuma la'alla abin da aka kira shi zuwa gare shi domin sa wannan wajibi ne. Saboda haka dole ya gabatar da abin da yake wajibi, musamman wurin ma'aikatansa ko kuma wurin shugabansa ko kuma iyalansa ne suke bukatansa. Wannan ya zama wajibi ya yanke ya tafi zuwa wato inda zai je, ba tare da cewa in ya dawo zai ɗora ba. A'a, amma in ya so ya dawo ya so ya sabunta itikafinsa ba tare da ya sake yankewa ba, wannan babu komai, yana iya dawowa ya sabunta itikafinsa daga lokacin da ya dawo. Wallahu ta'ala alam. Akwai wata tambaya kuma da wani ya yi cewa idan akwai gajimari ko hadari, alhali kuma muna a jirgin sama, to ya za mu san cewa rana ta faɗi don mu yi buɗe baki? A asali dai shine wato buɗe baki ba, wato mutum ba zai buɗe baki ba sai rana ta faɗi. Kamar yadda Allah Maɗaukaki sarki ya ce, thumma atimmu siyama ila layl, ku cika azuminku zuwa faɗuwar rana. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan wato daga lokacin da alfijiri ya keto zuwa faduwar rana, daga zarar rana ta faɗi shikenan kuma wato mai azumi ya cika azuminsa sai ya yi buɗe baki. To idan mutum yana koda yana sama ne, wannan shine hukuncinsa, ba zai yi buɗe baki ba har sai in rana ta faɗi a inda yake, a inda suke tafiya a saman. Da zarar rana ta faɗi shikenan sai su yi buɗe baki, ko da kuwa inda suka bari a ƙasa ranar bata faɗi ba. Kamar misali a ce sun tashi sun tafi sun yi gabar, suna tafiyan gabar, to kun ga rana yamma take yi, inda suke kuma gabar suke yi. Saboda haka duk lokacin da suka nausa gabar, duk lokacin da kuma suke ƙara shiga cikin dare. Da zarar sun isa inda wato ya yi duhu ba sa ganin rana, shikenan sun wato sai su sha ruwa. To amma idan ya zama wato akwai hadari a ƙasa ta yadda jirgin sama misali ya yi sama sosai, ba sa iya ganin kuma rana, sai a nan sai su ɗan wato su ƙiyasta su ga cewa in har ranar ta faɗi shikenan. In sun ɗan kirdado sun gani sun yi ƙiyasta cewa war haka dai kamata ya yi ranar ta faɗi, shikenan sai su yi buɗe baki. Alabashi in daga baya ta bayyana cewa a sai ranar bata faɗi ba, to shikenan sai ya biya wannan a rana. Don ya taɓa faruwa haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi buɗe baki, suka yi tsammanin rana ta faɗi. Can kuma bayan an yi buɗe baki sai kuma ga rana, sai Annabi ya umarce su da su biya wannan yini. Saboda haka wannan shine hukuncinka. A wannan kenan in baka ɗauki rangwamin ka ajiye azuminka in ya so ka biya daga baya ba, tunda kasancewa Kana kan tafiya ne. A wannan shine abin da ya shafi wannan hukuncin, wallahu ta'ala alam. Akwai wani kuma da ya tambayan cewa me hukuncin haɗiye wato majina ko kuma majina? Idan mutum ya jawo ya yi kaki ya zo bakinsa sai ya haɗiye, mai hukuncinsa? Idan ya zo bakin mutum ya yi kaki, in har ya zo bakin mutum, to dole ne ya zubar da shi. Amma in ya haɗiye, wasu malamai suna cewa dole sai ya biya azumi, tunda wato wani abu ne ya fita da bakinsa sannan ya mayar. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, tunda dai ba wai daga waje abun ya shigo ba. Abin da dai ya fi kyau shine ya biya azumin in har majina ta zo a bakinsa, ya jawo majinan ya taho bakinsa sannan ya sake haɗiyewa. Wannan abun da ya fi kyau don ya fita cikin wato shakka shine ya biya azumin. Wannan dai shine abun da ya fi kwanciya a rai, don kar mutum ya zauna yana cikin shakka. Wallahu ta'ala alam. Akwai wanda ya tambayi cewa shin daren 27 na wata shine daren Lailatul Qadri? Kamar yadda muka yi bayani a can baya, Lailatul Qadri yana yawo ne a cikin waɗannan kwanakin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iltamisuha fi tasi'atin yabqa, fi khamisatin tabqa, fi thalithatin tabqa. Annabi ya ce ku neme shi a cikin ko dai 27 ko 25 ko 24 da uku. Saboda haka yana yawo a cikin waɗannan kwanakin. Sannan an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana cewa daren Lailatul Qadrin a cikin ya kasance yana 21 ne. Saboda haka babu wani abun da ya tabbatar da cewa daren Lailatul Qadri kullum yana shine 27. Don haka abin da aka fi so shine mutum wato ya dai yi ƙoƙari yin ibada a cikin wannan goman ƙarshen, don la'alla ya samu dacewa da wannan daren mai tarin albarka, wanda yin ibada a cikinsa in har mutum ya yi dace ya fi wato ibada a cikin shekara 83 alheri. Don haka wato babban abu shine daga cikin hikimar la'alla da Allah ya ɓoyar da wannan daren shine mu yi ƙoƙari wajen yin ibada a wannan daren. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goman ƙarshe ya zo, wato yakan raya dare sannan kuma ya nisanci iyalansa don neman wannan daren Lailatul Qadrin, sannan kuma yana ƙara ƙoƙari, ƙara himma wajen ibadarsa. Mu ma wannan shi ya kamata mu yi don tabbatar cewa mun samu wato dacewa da wannan daren da kuma dacewa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan.